Da Allah ya tayar da shi, ya kalli jakin shi ya ga ya rididdige, sai Allah ya fara nuna mishi kudura. Sai ya duba abincin shi, sai ga kuma abincin yana tiriri. Sai abubuwan suka rikita mishi ƙwaƙwalwa. Sai ce yana ganin dai to ko wuni guda yayi. Sai kuma aka ce sai ga rana ma bata faɗi ba, sai ce ashe ma bai wuni ba. Aka sa jakin shi ya haɗu komai da komai, sai ga gagarin nan. Allah ya mai haka ne kawai dan ya jefa wa Allah magana, ya ce anna yuhyi hadhihi ba'da mauti, yaya Allah zai iya tayar da wannan garin? Shine Allah ya kashe shi ya tada garin. To da ya tafi garinsu, sai abubuwan mamaki suka faru a rayuwar shi. Na ɗaya, ya baro garin, aka ce bai wuce shekara 50 ba, matar shi tana da ciki. Yanzu matar ta haihu, kun ga ɗan yanzu shekarar shi 100, shi kuma uban ya koma shekarar shi 50. Haka yake, shekarar shi 50 ya mutu. Da ya dawo zai ci gaba ne shekarar shi 50. Ɗan kuma fa yanzu shekarar shi nawa? 100. Shi yasa wata ran za su yi maka tambaya, su ce maka a tarihi waye girma uban shi a shekaru? Sai ka ce Uzairu. Ko kun fahimta, jama'a?